Adda aka yi zargin ta ɗauka ta fafari kishiyarta, ƙarshe kuma ta ritsa ta da ita ɗaki babu gurin gudu, subhanallahi.
Ta yi amfani da adda a can gidansu da ke unguwar Hotoro.
A gidan taron suna ne bayan sun ci sun ƙoshi suke yi wa iyaye mata mugun aikin.
Ana suna su nuna suna son a zuba musu abinci. In an zuba musu abincin.
Wani da aka yi zargin ɗan Yahu ne Yahuda ya ga jini, ya sake komawa a karo na biyu.
Sunana Ishaqa.
Ita kuwa wata matashiya, yunifom ɗinta ta sanya ta kuma tafi makarantar je ka dawo, amma kuma fa zarce ta shigo a hanya.
Ke makaranta na tafi setin in cire uniform ɗin raka shi. Je na je na karɓo wa'insu kaya na hayo su na sa sai muka je.
A hannu guda kuma yankawa aka yi ta tashi. Sai bayan da suka ba shi auren shekaru 7 wai sannan suka gane cewa akwai lauje cikin naɗi.
To ai ka san an sami shekara kamar 7 nan wannan abin ma ai ba a zaton zai shiga. Asila ya je ya ɗauko ta Abuja yake zuwa harkokinsa.
Akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu.
Yakasai English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun fom ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zoo Road, ko a shagon Femi Bookshop da ke ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran a kantin Kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta. A saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar mahimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
كتاب الله أحيانا.
A daidai wannan lokaci da ake tafiyar yara kanan wani a fagen neman ilimi a fanni daban-daban domin tafiya daidai da zamani, wannan ce ta sa a kulliyomin hukumar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban Abacha Youth Center ke gabatar muku da sabon tsarin karatu na hadda Alkur'ani, wanda zai ba wa yaran ku damar haddace Kitabullahi kadimi zancen Allah a cikin shekarun ƙuruciyarsu. Akwai ƙwararrun malamai ƙurra'u makaranta Alkur'ani da su ga kwankwaɗawa yaran ku tatacciyar farar zumar ƙira'ar Alkur'ani mai tsarki. A cikin lokaci kankane yaran ku za su haddace Alkur'ani da samu ƙwarewa wajen karanta Alkur'ani tartilan kamar yadda ake jin sa a bakunan manyan malamai da suka yi shuhura a fannin karanta Alkur'ani a faɗin duniya, har ma da yadda ake haɗa baki da tashin baki. Bayan sun haddace Alkur'anin kuma za su samu gogewa a sarrafa harshen Larabci. Ana gabatar da karatun hadda Alkur'ani ne da koyon harshen Larabci a ranakun Asabar da Lahadi tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Kuma har yanzu ana cigaba ɗaukar ɗalibai a sashen karatun boko da na matan aure. Domin ƙarin bayani sai ku hanzarta zuwa harabar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu, gaban cibiyar matasa ta Sani Abacha akan hanyar zuwa Madobi, ko kuma a kira 08032726371 ko kuma 08036209180.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, mai albarka kuma mai daraja ta musamman. 12 ga watan Rabi'u Awwal, ranar haihuwar ma'aiki ɗan Amina ɗan Abdullahi. Kaga Litinin a ainihin ranar haihuwar kuma Litinin a yau. Ku kuma zo mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Malamin addinin Musuluncin nan da ke nan Kano, Malam Mahinaniya, ya ja hankalin al'ummar musulmi da su ƙara dagewa da neman ilimin Alkur'ani mai girma domin rabauta da rahama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dagacin garin Zaura Babba da ke karamar hukumar Ungwaggo, Malam Zakariya Hassan, ya ce sai mawadata sun riƙa duban halin da mutanen karkara suke ciki, musamman ma a ɓangaren lafiyarsu, duba da halin matsin rayuwa da ake ciki. Malam Zakariya Hassan ya bayyana hakan ne yayin gudanar da dubawa marasa lafiya kyauta da ba su magani da ƙungiyar matasan likitoci haɗin gwiwa da gidauniyar AA Zaura ta yi a garin na Zaura. Masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce rigingimin jam'iyyu da ake samu a yanzu na cikin gida ka iya kawo naƙasu a ci gaban demokuraɗiyya. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Shema'u Muhammad, ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda aka rasa rai amma kuma aka yi zargin shi kuma wani wai kuɗi yake nunawa. A sakan masa ɗan uwansa kar ya sha cizon sauro.
Za mu fara da saƙon Musa Principal, inda yake cewa wata shari'a sai a lahira. A taimakawa iyalan wannan bawan Allah, daga Hamisu Warawa. Shi kuma Salman Muhammad cewa yake an maida rai ba a bakin komai ba, Allah ya ji kan wanda ya rasu, a bi wa iyalansa haƙƙinsa, saƙon Zainab Muhammad. Allah sarki talaka bawan Allah, Allah ya ji kanka, daga Ashiru na Nazira. O wannan bawan Allah, shi kuwa mamaci Allah ya ji kansa, in ji Umar Mai Azurfa Wudil. Sadiq Awwal cewa yake kuɗi ba hauka ba ne ai, kai duniya, Allah ya raba mu da son zuciya. Daga Firdausu Abbas Gwammaja. Amina Mustapha cewa take Allah ya sa aljanna makoma, matasa mu kula da wannan rayuwa. Za mu karkare da saƙon Ilyas Dan Shayi, wanda yake cewa idan iyalansa ba su isa ba, Allah zai isar musu.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda aka yi zargin wata mata, Fatima Ɗahiru Hotoro, ta ɗauki adda ta fafari kishiyarta Binta Muhammad. Ƙarshe kuma ta ritsa ta da addar a ɗaki babu gurin gudu, subhanallahi. Ga ma jakada Yusuf na Daba Ismail da yadda aka yi yau a gaban babbar kotun jiha, sanda yake kawo rahoton kai tsaye daga kotun.
Daga nan babbar kotun jiha mai lamba 17 wadda take zamanta a nan unguwar Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, inda gwamnatin jiha ta gurfanar da Fatima Dahiru Hotoro, wadda ake zarginta da laifin hallaka abokiyar zamanta. Kunshin zargin ya yi bayani akan yadda aka zargi cewar Fatima ta yi amfani da adda ta sassari abokiyar zamanta a tsakiyar kanta. Sai dai a yayin da aka karanta mata wannan kunshin zargi, Fatima ta musanta. Mai gabatar da kara, Barista Lamido Sauran Ɗinki, ya gaya wa kotu cewar suna da shaidu. An kuma saka ranar 5 ga watan gobe domin a saurari waɗannan shaidu. A daidai wannan lokaci Fatima tana cikin akwatin nan na gaban alkali.
To Fatiman dai ta fito daga akwatin tuhumar, an kuma wuce da ita gidan gyaran hali, amma fa sai dai martanin nata ne bai samu ba, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 080.
91 144995, muna dakonku. To nan kuma yankawa aka yi ta tashi, domin dai wai sai bayan da suka ba shi auren shekaru 7 wai sannan suka gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Ga dai jakada Abubakar Sabo da yadda aka yi a kotu.
Da fari dai wani mutum ne mai suna Ɗayyabu Ɗan Malam da ke garin Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir ya aura wa wani mai suna Abubakar Sadiq Gidan Goburawa ‘'yarsa mai suna Asma'u kimanin shekaru 7 da suka gabata, inda a yanzu kuma ya ce yana zargin ya canja wa ‘'yar tasa aƙida. Hakan ce kuma ta sa ya garzaya babbar kotun shari'a da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarkiola, yana neman a raba auren, inda kuma bayan mai shari'a ya ji da'awar ya tambayi mai da'awa shin ko yana da shaida, ya amsa cewar yana da shaida. Hakan ta sa aka ɗaga zaman zuwa ranar 23 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 da muke ciki. Mun zanta da mahaifiyar yarinyar, Ɗayyabu Ɗan Malam Kunya.
Tunda bai yarda da hadisi ba, yi ban da Qur'ani ba abin da ya yarda da shi. Mun kuma mun san akwai mazhabobi, akwai hadisi, akwai maganganun malamai wanda duk duniya ta yarda da su. To amma shi duk ya ce bai yarda da su ba. Abin da muke roƙo a raba za a.
Shi ma mijin yar, wato Abakar Sadiq Goburawa, ai da ya ji da'awar sai ya cika da mamaki, domin kwata-kwata bai canja wa matar tasa aƙida ba.
Saboda Allah, a zo a ce mutum ya zo da wannan da'awa, ai ko abin dariya ne.
Ita ma 'yar ta ci babu wata aƙida da aka canja mata.
Makirci ne kawai suka haɗa shi da kishiyan mahaifiyata da ƙannan mahaifa, su ne suke so su raba aure na, amma wallahi ba gaskiya ba ne.
Allah kyauta ya kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To daga layin na kotuna sai kuma kasuwa, mu ɗauko talla.
Lallai ya mana amfani, 'yan Tarauni suna ɗeba maka Malam Hafizu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Honorable Hafiz Kawu Ibrahim, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar ƙasa. Ina son yi amfani da wannan dama domin taya shugabanmu, jagoranmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, abin alfaharinmu, murnar kammala zaɓe na shugabannin jam'iyya na jiha. An yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi lafiya. Ina son kuma in yi wa zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu murna, Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, bisa samun nasarar lashe wannan zaɓe da aka yi da ragowar esco ga baki ɗaya wanda Allah ya kaddara za su yi aiki tare da shi. Ina taya su murna, ina addu'a Allah ya sa su shiga ofis lafiya, su gama lafiya, kuma su jagorance mu zuwa nasara a shekarar 2023. Ina son yi amfani da wannan dama ƙara jaddada biyayyar mu ga goyon bayan mu bisa wannan tsari na mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma zababben ciyaman ɗinmu na jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, cewa muna tare da su 100% kuma muna biyayya ga wannan tsari, kuma muna addu'a Allah ya ba mu nasara baki ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, kuma ya ƙara wa mai girma shugaban ƙasa lafiya da wannan jam'iyya ta mu ta APC. Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Memba Hafizu Tarauni.
Ba shakka ka mana amfani.
Ɗan Baushe ne jikan Baushe, Muhammad Sani ɗan Baba Sarki, mai magani cikin ilimi, bincike da ƙwarewa.
Ina al'ummar da ke da larura, Allah ya yi lokaci ya yi, ku yi dogaro ga Allah, ku zo ku karɓi maganin samun warakar ku.
Wannan saƙon kira ne ga masu rabon samun waraka da ikon Allah. Za a same shi a nan garin Kano, Gunduwawa, layin masallacin Juma'a, kusa da injin Isa mai niƙa, ko a kira lambar waya 07083704595 ko 08051073635.
Sai kun zo.
Makarantar nan da ta yi fice wajen koyarwa daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe ga masu buƙata, wato Alu English Academy da ke Zoo Road, na sanar da waɗanda suka biya kuɗi cewa ranar 7 na watan gobe, Novemba, za a yi tantancewa domin a bawa kowa ajin da ya dace da shi da ƙarfe 10 na safe a makarantar WKP da ke Zoo Road. Har yanzu ana sayan fom a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo.
A ₦500 da kuma biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zuro. Wata 3 ne kowane zango. Bayan aji na Asabar da Lahadi, akwai kuma aji na musamman da kuma ajin dare domin 'yan kasuwa. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyo da koyarwa mai kyau domin magance muku matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329. A hanzarta kada a makara.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Marabanmu. To a nan kuma wani da aka yi zargin ɗan Yahu ne da Yahuda ya ga jini sai ya sake komawa a karo na biyu.
Sunana Ishaqa.
Ishaqa, me ya faru?
To, ni dai siminti nake sayarwa. Kwanakin baya wannan mutumin na gane shi, ya zo ya sai siminti na buhu 8, ya tura min fake alert. To sai yau na ga wannan mutumin ya zo shagona, wai yana son siminti buhu 5. Yana zuwa ma ni na gane shi. Don haka ni gaskiya sai sun biya abin da suka karɓan mun, don na kira mai gida na ce ba zai yadda ba.
To wanda ake zargin fa sunan Rabi'u Rabson ɗan Birget.
Ni ɗan Brigade ne.
Me kai aka kawo ka nan?
Wallahi wajen mai siminti na je. Kwanaki na je na sai buhu 8, sai na yi mihi transfer, amma gaskiya fake alert ne na mishi. To yanzu kuma sai na dawo na ce ya bani buhu 5, sai zan mihi transfer. Sai ce to dan jira shi, bari ya karɓi wayarsa. To kawai ina zaune ina jiransa, sai na gan shi da yan vigilante.
To simintin yana ina yanzu wancan? Me kai da shi?
Gaskiya in na karɓa sayarwa nake.
Kwamandan 'yan bijilante ɗin da suka yi wannan kamu na unguwa uku 'yan awaki, Adamu Abubakar Fiya-fiya, ya shaidawa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi matakin da za su ɗauka a kan Rabson ɗin.
In Allah da duk masu aikata irin wannan damfara, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara gurin magance irin wa'annan. Yanzu za mu ɗebe su zuwa police station.
To a nan kuma a gidan taron suna ne, bayan sun ci sun ƙoshi suke yi wa iyaye mata mugun aikin. A unguwar Bubbuga ɓangaren Jajirma. Kuma su ɗin ma ga kwamandan 'yan bijilante ɗin yankin Umar Isa Kawulliya, wanda ya samu wakilcin Mansur Abdullahi a zantawarsu da jakada Tijjana Adamu.
Suna yin wata 'yar dabara ne su nuna suna son a zuba musu abinci, tunda ƙananan yara ne, duk shekarunsu ba su wuce 12, 13 ba. In an zuba musu abincin, ba wai cin abincin suke kansu tsaye ba, a'a, suna lura ne da wacce ta sake da wayarta ko 'yar jakarta, sai su tsara wanda zai samu ya je ya ɗauke ta. To haka dai suka yi wa wannan mata ana suna. Saboda haka aka nemo su, mun bincike su, kuma an samu waya, an samu caja da layukan da kuɗin ma da yake cikin jakarsu da jakar, duk gaba ɗaya sun kawo ta. To kaga dai wannan babban ƙalubale ne ga iyaye, yaran ƙananu da su, amma akwai masu shan sholisho, akwai masu shan wiwi.
To su ma dai 'yan bijilante ɗin na unguwar Gaida 'yan kusa ƙarƙashin shekaraucin naka. Jakada Tijjana Adamu ya ce su ma yaro suka kama.
Da zargin satar kuɗi da ƙwacen waya, ya kuma je ya sai biredi, gurasa da ƙwai har da garin buɗiɗis. Sauran kuɗin kuma 300 na gida, 300 kuma na aljihunsa.
Wannan yaron shi ma gashi shekara 12 ga abubuwan da suke aikatawa. Da Allah da Annabi a sa idanu akan yara, iyaye su ji su ba da azama akan tarbiyyar yaran.
To, ko da dai a wasu lokutan akwai masu faɗar masu jin ne babu, amma dai duk da hakan sai a kula iyaye, kuma yanzu sai yadda aka yi zargin wata matashiya ta sa yunifom ɗinta ta kuma tafi makaranta je kaka dawo, amma kuma sai aka yi zargin saɓizarce ya shigo a hanya. Ga dai jakada Abba Isa Muhammad da rahoton.
A zantawanmu da mahaifin matashiyar mai suna Lawan Suleiman ya bayyana mana cewar tun lokacin da 'yar tasa ta tafi makaranta suka neme ta suka rasa tsawon kwanaki 8, sai daga bisani aka same ta tare da roƙon mahukunta wajen bin haƙƙin cin zarafin da yake zargin an wa 'yar tasa.
Yarinya ta ce ta bata daga zuwa makaranta yau kwana 8 kenan ana neman ta, to kuma an samu waɗanda suka abu. Yake son mai martaba sarki a bisa adalci irin nasu ya taimaka ya agaza mu ya shiga wannan magana da mai girma kwamishinan 'yan sanda har da mai girma gwamnan jihar Kano su ma duk su taimako su shiga wannan lamarin.
Ita ma matashiyar ta yi mana ƙarin haske game da yadda al'amarin ya faru.
Saurayina ne ya ɗauke ni ya ce zan raka shi, gaskiya ban san sunan gurin ba. Makaranta na tafi sai ya ce in cire uniform ɗin in raka shi. Sai na cire na ajiye, na je na karɓo wa'insu kaya na hayo su na sa sai muka je.
To da suwa da suwa yi wanda suka miki wannan abu?
Da akwai yaro, sai ɗan na habu, sai ɗayan abokin nashi ban san shi ba.
Da a ina suke?
A ɗorayin nan suke.
Sai dai kasancewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cika hannunta da wasu daga cikin waɗanda ake zargin ya sa ba mu iya ji daga bakinsu ba, amma dai za mu tuntuɓi rundunar. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To yanzu kuma sai yadda raba tsakanin bayi da annobar korona take yi a masallacin harami ya kawo ƙarshe. Ga dai jakadiya Zainab Aminu Bakori da labarin wanda zai zo a tirandin.
Daga Juma'a zuwa Litinin ɗin nan, labarin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta shine daga ɓangaren siyasa, inda aka yi zaɓen shugaban jam'iyyar APC a ranar Asabar, 16 ga watan nan da muke ciki, wanda a nan Kano abin ya rabu gida biyu, wasu suka yi nasu zaɓen a filin wasa na Sani Abacha, inda wasu kuma suka yi a Janguza, bayan hana su da aka yi a Youth Center. Daga ƙarshe kuma kowa ya samar da nasa shugaban, inda ɓangaren gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka fitar da cewa Abdullahi Abbas ne ya ci. Su kuma ɓangaren tsohon gwamna Shekarau suka ce Haruna Ɗanzago ne ya ci zaɓen. Wannan abu ya ja hankali sosai, ganin cewa a jam'iyya ɗaya kuma kamar APC a Kano an sami irin wannan rabuwar kai tun yanzu. Sai labarin da ke biye masa daga ƙasar Saudiya ne, inda a karan farko cikin sama da shekara ɗaya aka daidaita sahu kuma aka haɗa kafaɗa a masallacin Ka'aba da asuban Lahadi, wanda hakan ke nuni da kawo ƙarshen dokar bayar da tazara saboda annobar corona. Mutane na ta murna da ci gaba da wallafa hoton da aka ɗauka na farko a sahun. Mutane sama da 18,000 ne suka bibi wannan labari. Kan haka ne kuma muka yi taɓin alli ga wasu da suke can ƙasar Saudiya.
Babu wanda zai shiga sallah ya ga yadda ake sallah, wani a jefi a can, wani a jefi a can, ya farin ciki.
Ni mutuniyar Kano ce, mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun kuma gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kar ya maimaita wannan lokaci.
A gefe guda kuma ga ra'ayoyin wasu da suke nan.
So alhamdulillah, gaskiya al'umma musulmi sun yi farin ciki sosai da wannan labari.
Tunga kin ga an samu kusan shekara 2 kenan haka ba a zuwa aikin hajji. Kin ga ko wannan ma an samu wani ci baya, saboda akwai waɗanda sun yi niyyar su je su sake farali, amma sakamakon dan dakatar da abin da aka yi wasu gashi sun koma ga Allah ma ba su samu sun je ba. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Sai labarinmu na ƙarshe kuma daga ɓangaren wasanni ne, inda aka tsaida wasan da ake tsaka da bugawa tsakanin Tottenham da Newcastle saboda wani ɗan ƙwallon ƙafa da ya faɗi ba shi da lafiya har tsawon mintuna 7. Wannan abu da aka yi ya ji hankali sosai saboda tsayar da wasan da aka yi sakamakon faɗuwar wani da ba a cikin 'yan ƙwallon ƙafa yake ba. Ganin cewa mai buga ƙwallo ne kawai zai faɗa a tsayar da wasan har na wani tsawon lokaci. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, shahararriyar makarantar nan mai suna Darerawa English and Literature Program tana sanar da jama'a cewa sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai zuwa ga ajujuwa kamar haka. English class, aji na ɗalibai masu bunƙasa turancinsu.
Akwai kuma ajin koyon karatu da rubutu. Sai kuma tsarin karatun dare domin ‘yan kasuwa da ma waɗanda ba su da lokaci da rana. Duk dai ana gabatar da karatun ne a makarantar Alhikima da ke kallon kasuwar ‘yan katako a Rijiyar Lemo. Za kuma iya samun fam ɗin shiga a Kunya Sito da ke Kurna, saman Sufi Sito da ke titin Ɗan Rimi da kuma SNS Islamic Chemist da ke Fala ko kuma cikin makarantar. Ranakun karatu Asabar da Lahadi. Domin ƙarin bayani sai a kira 08138225764 ko kuma 08068886900 ko kuma 09035207176. Za mu jalin zamun sukuwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.